Da tashi darasi na salatin nabi. Satin da ya gabata mun yi jawabi game da abin da ya shafi karatun Fatiha, sati biyu da suka wuce kenan, tunda satin da ya gabata ba mu samu daman gabatar da karatu ba saboda wasu uzurori da suka bijiro. Sati biyu da suka wuce mun yi jawabi game da abin da ya shafi karatun Fatiha. Muka ce wanda bai iya karatun Fatiha ba a iya bashi zikiri ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya riƙa karanta ta a matsayin Fatiha. Misalin mutumin da ya musulunta, ya sabon musulunta, ba zai iya karanta Fatiha ba, to sai ya riƙa amfani da wannan a matsayin Fatihan kafin ya iya. In ya iya sai ya daina amfani da shi. Sai muka yi jawabi game da abin da ya shafi karatu a bayan liman. Muka ce baya halatta a yi karatu a bayan liman in wannan sallar ta bayyana ce, amma in ta sirri ce kamar sallar azhar da la'asar, mutane za su yi karatu a sirrance a cikin zuciyarsu, ba liman kadai zai yi karatu ba. To yanzu kai tsaye za mu tashi kan faɗin amin a sallah, ya hukuncinsa. Idan liman ya ce wala dallin, to akan ji an ce amin, to ya hukuncinsa? Shine malamin mai babi na musamman, at-ta'aminu wa jahrul imami bihi, cewa amin da kuma bayyana wal limam wajen faɗan amin. Sun baka da sallallahu alaihi wasallam izan taha min qira'atil Fatiha. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kammala karatun Fatiha, qala, yakan ce amin. Annabin kenan. Ya jihar wa ya muddu biha sautahu, yakan miƙa sautinsa, ma'ana yakan ja sautin kenan. Baya halatta mutum ya zo ya dinga cewa amin. An bayyanta kamar yadda zaka ji wasu na cewa amin, sai dai ami sai ka ja, ko kuma mutum ya ce a wannan ma kuskure ne, sai ka madda na ya'un din, sai ka ce ka ja maddan alifin sannan ka ja madda ta ya'un, shine amin. Ba amin ba, sannan ba amin ba, sai dai amin. An bayyanta? To wannan shine daidai da abin da ya dace da sunna wajen iya faɗanta. Wa kana ya'muru al-muqtadin bit-ta'min. Haka nan wanda suke bin liman yana musu umarni da su ce amin, masu koyi. Bu'aida ta'aminul imam, bayan jim kaɗan da ta amin ɗin imam. Kaga ya nuna cewa liman zai cewa zai ce amin. Amu ne kaɗai za su ce amin ba, liman ma zai faɗa amin. Na ku sai kun je kun rage ƙaran ko kuma ya ake ni sai an daidaita ƙaran, yana damun mutane. So ba liman ne kaɗai zai ce amin ba, ba mamu ne kaɗai za su faɗa ba. Yadda za ku ga mafi yawan masallatanmu limai ba sa faɗin amin, sai dai mamu kawai su faɗa. To ana so shi ma liman ɗin in ya ce amin, to sai su ma mamu su cewa shi ne ce bu'aida da jim kaɗan, sai kuma ku ɗauka. Fa ya ƙulu, sai ce iza ƙalal Imamu, idan liman ya ce gairil magdubi alaihim wala dallin, annabi sai ce faƙulu, ku ce amin. Fa inal mala'ikata taqulu amin, saboda mala'iku su ma suna cewa amin a daidai lokacin da kuke cewa amin, domin su ma sukan halarci wannan sallah da ake yi. Domin Allah ya ce wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda, ma'ana mala'iku sukan halarci sallah da ake yi su shiga cikin sahu. To da zaran an ce amin, su ma sukan ce amin. Sai annabi ya ce wa innal imama yaqulu amin, liman zai ce amin. Wa fi lafzin, a wani lafazi ma cewa aka yi iza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma kuwa Ko ma ku ce amin. Faman wafaka ta'aminuhu ta'aminal mala'ika, duk wanda amin ɗin shi ta dace da yadda mala'ika ya faɗa, harafi da harafi, ja sauti da sauti. An bayyanta? Wa fi lafzin, wa wata lafzin ma, iza qala ahadukum fi salati amin, idan ɗayan ku ya ce amin cikin sallah, wal mala'ikatu fis sama'i, mala'iku kuma suna can sama suna cewa amin, fawafaqa ahaduhum al-akhar, idan amin ɗayan ku ya dace da amin ɗin mala'ika, gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk zunubin da kai daga gabata Allah ya yafe ma. Idan har amin ɗinka ta yi daidai da yadda mala'ika ya faɗa. To ya za ka gane ta yi daidai? Shine ka bi yadda aka karantar da kai. Minshawi ya yi littafi mai suna Akhta'ul Musallin, a ciki ya kawo kurakuran masu faɗin amin. Wasu suna cire maddan kamar yadda na faɗa, wasu sai su cire madda ta alifin sai su bar ta ya'un ɗin, wasu kuma sai su cire madda ta ya'un sai su bar ta alifin ɗin, shine sai su ce amin ko kuma amin. To kaga ba yadda za a yi wannan amin ɗin yi daidai da tawa da ta mala'ika. Shi yasa Imam Malik a cikin littafinsa Muwadda ya ce duk mutumin da ya bari an aka yi sallah har ya bari amin ta kubuce mishi, to ya bar hasara mai yawa, ya yi hasara mai yawa. Amin, faɗin amin ta kubuce maka, mana kana shigo masallaci sai ka je amin kafin ka kabbara an gama, ya ce ka yi hasara mai yawa. Mana a ce amin da kai babban falala ne, don yau in baka dace da yadda mala'iku suka faɗa ba, gobe ai zaka dace, kuma zaka shiga wa cikin gafaran da Allah yake sa bayansa a ciki. An bayyanta? To sai ci gaba da cewa wa fi hadisin akhar, a wani hadisi sai ce faqulu amin, ku ce amin. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana ce masahabbansa, ma hasattukum alyahudu ala shay'in ma hasattukum ala salami wat ta'min. Yahuda ba su taba muku wato ainihin hassada kan wani abu da Allah ya baku ba sama da hassada kan abu guda biyu. Suna hassada kan irin al'umarnin da aka muku kan ku riƙa cewa amin cikin sallah, abin nan na bata musu rai. Sannan suna hassada kan an ba ku sallama, ita ce gaisuwarku, wannan ma suna hassada akai, ba su da wata sallama da ta kai wannan sallama, ba su da wata gaisuwa da ta kai sallama, sannan ba su da wani abu. Shi yasa za ga amin din da muke cewa su ma sai suka kwafa, sai su ce amen, ko ba haka ba? Su ma sai suka kwafa, duk ba kawai ba ne, hasada ce. Madadin dai su dan yin dace da mu din, sai suka dan canza nasu, sai suka ce amen, mu ko muna ce amin amin, su kuma sai su ce amen. To su dawo daidai mana. Suna yin hasada kan abubuwa guda biyu, a wani hadisin ma ya kai guda uku. Na farko kan amin, na biyu kan sallaman da Allah ya baku. Saboda me ma'anar sallama? Zama lafiya, peace. Yasa ga an ce Islam ko, the meaning of Islam is peace ko, ma'anar musulunci shine zama lafiya, dan ma'anar ta kenan. To wannan abin, amma sai sun ce Islam means peace, amma baya making peace, ko ba haka ba? Ba zan manta ba, a secondary school, lokacin muna secondary school, akwai wata malama Kirista da take karantar da mu literature, nake ganin ban manta ba ko. To da aka zo wani jawabi, sai da tana magana akan symbol, kowane abu za a iya gane shi da symbol nashi. To da ta shashi jawabi, saboda tana jawabi don mutane 'yan aji su gane, sai ce like Christianity and Islam, ya ce ta ce musulmai suna sa kaya ranar Juma'a farare, sai sa faran kaya su tafi masallaci. Wannan symbol ɗin me yake nunawa? Ta ce it means peace but not peace. Wato dai yana nufin zaman lafiya amma ba zaman lafiya. Abin da ta faɗa kenan. Da ya aji suka ji suka ɗan fara a sai ta sauri ta wuce jawabi, ta koma wani jawabi, saboda kara mata bore, saboda to ai arewa ne kuma mafi yawanci musulmai ne a aji. To a taƙaice suna bakin ciki kan wannan, saboda shi yasa Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Yau na kammala muku ni'imata, na cika muku addinin ku, na yadda musulunci ya zama muku addini. Yasa duk wani addini, ba wani addini da yake da kyan sunan musulunci. Ko kana so da haka zaka ce Islam, kuma in ka ce me ma'anar Islam din, peace, zama lafiya. Ko ba haka ba? Wannan din suna bakin ciki da wannan. Ji suke kaman su kashe kansu su anshe sunan, ya zama su ne da sunan, ba ku ne da sunan ba. Sai assalamu alaikum. Wannan sallaman da kuke yi suna haushinsa, ba don haushin bai da kyau ba, yana da kyau. Shi yasa idan sun tashi yi wani lokaci sai su riƙa yi da isgilanci. Don wani ya taba zuwa ya samu manzo Allah, bai Yahudi ne, sai ya ce manzo Allah, salamu alaikum, salamu alaik. Wato ya bata abin, sai juya ta ce mutuwa ta tabbata a kanka. Nana Aisha ta ɗau zafi, annabi ya ce ai ba zafi da ke ɗauka ba, sai ke ce wa alaikum, kuma ta tabbata a kanku. To sai sa ga idan sun tashi sai su riƙa batawa saboda suna jin wa haushin wannan. Da kuma amin, me yasa suke jin haushin amin a sallah? Saboda aya ƙarshe a kansu take magana, kuma addu'a aka yi a kansu. An ce gairul magdubi alaihim, ba hanyar wa'in da kai fushi da su ba. Ko a translation da turanci zaka ji an ce Jewish. Haka ne dole. Ko an zo translation an yi jawabi, Jewish ake magana. Wala dallin, to kiristoci kenan. To kuma kun ba ce an ce gairul maghdubi alaihim wala dallin, kun kuma kun ce amin, ta tabbata kenan ko Allah ya karɓa, ba hanyar wanda aka yi fushi da su ba ko batattu. Da suna da yadda za a yi, kuma dole haka za a karanta, ko a ƙasarsa haka za ake karanta ta, kuma haka ake fassara ta, ba da suka iya. Da yadda suke gudun ayar jihadi, dole ga wasu ayoyi da suna bakanta musu rai, amma ba yadda suka iya da ita. Amin din da suka to wannan heji sai ta taba su a zuciya. Ma'ana ina gaya maka, ina maka maganar cewa Yahudawan da suka san hakikanin abin, ba jahilan ba, shi jahili bai sani da a asalin wanda suka san abin, abin na taba su a rai. Sai kuma ranar Juma'a, Juma'a suna hasara a kanta. To ma hadisi ya tabbata, annabi ya ce Allah ya ɓoye mafi falalar rana ga Yahuda da Nasara. Ba su gane ranar ba, sun yi burin su gano wacce ce ranar da ta falala cikin kwanuka na satuttuka. Sai Allah ya ɓoye musu, su yi bayyana ma musulmai ranar Juma'a ita ce. Aka ce ranar aka halicci annabi Adam, a ranar aka busa masa rai, a ranar aka shigar da shi aljanna, kuma a ranar aka fito da shi, sana a ranar za a tashi kiyama. To da suka tashi saka su ba su gano ba, sai suka ce Black Friday. Tunda su ba su gano ba, to wani su bata Black Friday. To wannan abubuwa yana da daga ciki abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce idan liman ya ce ku ce amin khalfal imam, ku faɗa bayan liman. To idan liman bai faɗa ba, kamar yadda mafi yawanci liman ba faɗi suke ba, sai dai kun ce wala dalin, sai su jira ku ku ce amin. Ana so liman shi ma ya ce amin, kowa ma ya ɗauka. An fahimta? Wannan shine abin da yake sunna, abin da ya dace kenan. Qira'atuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da al-Fatiha, karatun da annabi yake bayan karatun Fatiha. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ba'da al-Fatiha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karatu bayan Fatiha surata gairaha, yana faɗin, yana karanta wata sura bayanta. An gane? Wa kana yatiluha ahyanan, wani lokaci yakan tsawaita suran, wa yaqsiruha, sannan wani lokaci yakan wato ainihin gajarta ta ahyanan li'aridi safarin, ko kuma halin tafiya da ake ciki. An fahimta? Aw si'al, ko kuma abin da ya shafi aw si'al, ko abin da ya shafi tari. An fahimta? Idan yana irin mura to yakan gajarta. Aw marad, ko rashin lafiya haka. Aw buka sabiyin, ko in ya ji kukan yara yana sallah sai ji yara na kuka, irin mata da suke zuwa su sallah, yaran su in suna kuka annabi sai ya gajarta. Kama kala Anas bin Malik radiyallahu anhu, kamar yadda Anas dan Malik ya faɗa, ya ce jawwaza sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fil fajr, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita karatu, ya sassauta tsawaita karatu a sallar asuba. Wa fil hadisi, a wani hadisi, akhara, ya jinkirta, ya taƙaita sallar subha, faqara bi aksar suratayn fil qur'an. Yayi sallar asuba sai gajarta surorin da yake karantawa. Faqila ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, lima jawwasta, me yasa yau ka taƙaita karatunka? Qala, sai ya ce sami'tu buka asabi, na ji yara na kuka ne a baya. Fa zannantu anna ummuhu ma'ana tusalli, sai na yi tsammanin ai tunda yaron yana kuka ya nuna cewa mahaifiyar shi sallah take, kuma ba ta so ta kaza sallan ta duba yaron. An bayyanta? Fa aradtu an afriga lahu ummuhu, sai na so in yi sauri in sakar masa mahaifiyarsa ta yi ta kula da shi, shi yasa an takaita. To wannan ba ma wannan kare ba, wannan an kawo su ne yana ana takaita karatu kan mas'aloli da yawa. Me yiwa liman ka zo ana sallah ka karanta Fatiha sai aka ɗauke wuta kuma ana zafi. To a wannan yanayi sai ka takaita ai sauri saboda zafin da jama'a ke ji a sallah. Sai ka takaita karanta gajerun surori ai sauri a sallar mutane saboda zafin da za a yi a cikin masallacin tunda an ɗauke wuta. Ba daidai ba ne a wannan mataki ko sai ka kai ka jawo sura ana ta zufa ana share gumi kana ci gaba da jawo ayoyi ba su zafi. To ai kaga ba ganewa za a yi ba. An bayyana da irin matsaloli makamantan wannan. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai ba da limanci ya waiga bayansa ya ga suwaye a bayansa. Annabi ya ce domin a bayanka akwai wa? Akwai yara ƙanana, akwai zulhaja. Zulhaja wanda yake ma abuci uzuri, mai yiwa ma'aikaci ne, suna sauri su je ofis kan silatti, kai kuma ka ba ka riƙe su a sallah asuba. Idan ka duba wannan yanayi sai ka ɗagaita. Ko kuma mara lafiya ko dattawa tsofaffi marasa ƙarfi a jika, su ma wannan sai a duba yanayi. Idan ka duba haga mutane kowa a yanayin da ake ciki sai ka sassauta, a yi maza maza. Wani ma haɗa sallah za a yi ba za ga hadari an gani, amma tare da haka sai a ja dogon sura. Madadin a takaita tun da haɗe sallan za a yanzu an haɗo wa mutane double fa. To sai a karanta gajerun surori a yi sauri a sallama jama'a, kar a riƙe mutane har ruwan ya sauko ya hana su fita daga masallaci. Dole ana buƙatar limai ya zama mai fiƙihu, mai hangen nesa, mai duba buƙatun mutane ba buƙatun kansa kadai ba. An ba samun matsaloli irin sababbin ararin mummun na ya sha hadda, shi su yake ya gwada haddan shi a kanku, ya ta jawo dogayen surori. An bayyanta. To irin wannan ba daidai ba ne. Har ma wasu zagaye suna lekowa su ga waye zai ba da sallah, sun gawa da ne sai su ce to bari bi da an shayi haka da sun gawa da ne zai ba da sallah to zai su canza masallaci. To ai kaga ba daidai ba ne wannan. Sai a riƙa yara takaita. Tun daga manzo Allah ya ga yara na kuka, yana iya fahimtar cewa ya kamata ya suri yayi sallah. Baka kai manzo Allah imani ba da san iya kira'a da jin daɗin kira'a, ai ba kai manzo Allah ba. Amma ta da haka da jin daɗin kira'a sa da iya sallarsa da imaninsa yake ganin cewa a duba maslahar al'umma. Ba daidai ba ne a ce to wani in ka gaya mishi haka sai ya ce ba ku da imani, dan sallan ba za ku tsaya ku ba da lokaci ku tsaya ku tsayu a cikin sallah ba. Ba rashin imani ba ne. Allah ma da kansa ya ce kuna jikinku ma da haƙƙi, jikinka kanka ma yana da haƙƙi a kanka, ne ya samu hutu, ne ya samu sassauci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce babu wani abu da zai haɗu guda biyu mai tsanani da mai sauƙi face annabi mai sauƙi yake zaba. To kai kuma ka ce imani dai a zaɓi mai zafin saboda imanin ku yayi ƙarfi. Haka ba daidai wani wannan. Sai a riƙa duddubawa. Yau idan ka zo sallah asuba zaka ja sallah asuba, in jiya ka tsawaita yau to ka dan riƙa yi aladan ka sassautawa. Jiya ka ja shafi biyu to yau ka ja shafi da gobe ka ja sallama jama'a su samu sassauci. Shi yasa a wani hadisi annabi ya ce kar ku ma mutane kyamar ubangijinsu. Annabi ya faɗa kenan, kar ku sa mutane kyaman ubangijinsu. Annabi ya ce kyaman ubangijin shine ku tsawaita kuma ba sa son ganawa da Allah saboda abin ya gundure su. Ku sa mutane marmaran abin, domin yau in ka zo ka ji an tsawaita gobe an tsawaita za ka riƙa ji sallan ya fita maka a rai, saboda me? Ba ka samun nishadi da sallan, an tsawaita maka da yawa. An bayyanta? To wannan duka yana daga cikin abin da malam yake so jama'a su gane game da abin da ya shafi Karatun sallah. Annabi ya ce na ji yaro na kuka sai na sassauta. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa inni la adkhulu fi salati. Annabi ya ce ni ɗin nan nakan yi yunkurin in zo in ja mutane sallah, wa ana uridu italataha, ina nufin ina da niyyar zan tsawaita yau. Annabi yakan zo da niyyar zai ja dogayen sura wata rana, sai ce fa asma'u buka as-sabi, sai in ji ƙananan yara suna kuka saboda iyayensu. Fa atajawwas, da na ji haka sai in fasa tsawaitawan, sai in takaita fi salati, cikin sallata, mimma a'lamu min shiddati wajd ummihi min buka'i, saboda na san zafin da uwar shi take ji saboda kukan shi. Kaji manya, saboda na san wa za san zafin da uwar take ji a zuciyanta saboda kukan da yaron take yi. Wa kana yabtadi'u min awwal sura wa yakmiluha fi aglabi ahwalihi. Annabi sallallahu alaihi yakan fara daga farkon sura kuma ya kammala ta a mafi galibin lokuta. In ya ɗauko sura to sai ya kai ta ƙarshe a galibi abin da annabi yake. Misali idan ya ɗauko amma to baya raba ta gida biyu, sai ya kai ta ƙarshe. An bayyana? Idan ya ɗauko sabbi sai ya kai ta ƙarshe. In ya ɗauko suratul jumu'a sai ya dire ta. Galibi abin da annabi yake kenan in yana sallah. Wa yaqulu, yakan ce ubu kullu suratin haddaha min ar-ruku'i was-sujudi. Annabi ya ce ku ba ma kowace sura rabanta na sujuda da ruku'u. Wa fi lafzin, a wata lafazin, li kulli suratin ra'a, kowace sura a mata, kowace raka'a a mata surarta. An fi son haka. Ga misali hal ataka hadisul gashiya da sabbi. In ka karanta hal ataka hadisul gashiya a raka'a ɗaya, sai ka karanta sabbi. An fi son haka in hakan ya samu. Wa kana taratan yuqsimuha fi rak'atayn, wani lokaci kuma annabi sai ya raba ta gida biyu. Kun ga yadda ake yi kenan, ba ko da yaushe ba ne yake yin sura gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Eh, na'am.
Kuma a fara yin sabbi kenan a raka'a na biyu a yi gashiya a ɗauke daga sama.
Eh, ba matsala wannan, daga sama kenan. Daga sama ai ake yin ƙasa, amma ba laifi ba ne. Wasu malamai suka ce ka fara daga saman kai, daga ƙasan kai sama, domin akwai hadisi da ya zo daga gare da haka a cikin Riyadus Salihin, amma dai akwai sabanin malamai game da wannan. To sai yake cewa wani lokaci yakan raba suran gida biyu, kamar misali sabbin sai raba ta misali gida biyu, ko suratul gashi ya din sai raba ta gida biyu. To sai zama wato ba a so ka tafi a hai'a so ɗaya, a hai'a ɗaya, wato a yanayi ɗaya ta fuskan kai ko da yaushe in ka ɗauko sura sai ka dire ta. To ta iya suran da zaka ɗauko ta rana ne mai yawa ne, kai ta ja, kai ta ja, kai ta ja, mutane duk su kosa. An bayyanta? In mutane kuma suka sallame suka yi complain, ka ce ba su da imani, kuma alhali rashin imani daga wajen ka ne. Ko ba haka ba? Rashin imani daga wajen ka ne, saboda baka da imani ka tausaya musu, kake ka tausaya musu, ba kowa ke da lafiyar ka ba. Da yawa akwai marasu riƙe alaula ma, in ka tsawaita to ka ja mashi matsala, zai je sake alaula dole. Duka yana daga ciki. Wa taratan yu'iduha kullaha fi rak'ati thaniya, wani lokacin kuma annabi sai maimaita suran a kowace raka. Ma'ana iya karanta sabbi ya dire ta a sura ta gaba sai sake karanta sabbi. Misali in ka karanta qul huwallahu a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ma za ka yi ƙara karanta qul huwallahu. Ma'ana yakan maimaita su. Fa kana ayana yajma'u fi raka'atil wahida bayna suratayn aw aksar. Wani lokaci kuma ma sai ya hada surori biyu a raka'a ɗaya, sai karanta misali qul huwallahu da falaki da kuma nas, sai haɗe su a raka'a ɗaya. Da ana iya yin wannan, amma wajen haɗe wa'innan surorin ka tabbata ba manyan surori ba ne. Da yanzu kaka ji wanda ka buka ce a'a to kai ai dawa na za mu. To wani idan ya karanta hadisi da ya ta hujja ne, ya kamata ka karanta sauran ka jiya annabi yayi. Wani ya karanta wannan sai shi ai annabi yana hada surori da sai ya haɗe muku gaba ɗaya. In kuka yi magana ku ci ya ce ku kiya ku ci sunnar manzo Allah.
Mala tsakiyar su za a iya a hujja a tsakiyar za a iya basmala ko a hujja.
Eh? Ba bismillah. In ma za ka yi sai ka yi a zuciyanka. Wannan jawabi mun taɓa yin shi a baya. An bayyana? Sai ya ce wa qad kana rajulun min al-ansari ummuhum fil masjid Quba. Wani mutum daga cikin al-ansar ya kasance yana jagorantar da sallah a masallacin Quba. Wa kana kullama ftaha surata, ya kasance duk lokacin da ya buɗe sura ya qara'u biha, Yakan karanta ta lahum fi salati gare su, yana karanta musu a sallah, mimma yaqra'u bihi, daga cikin abin da yake karantawa, iftata qul huwallahu ahad, sai buɗe qul huwallahu ahad hatta yafragu minha, hatta yafruga minha, har sai ya kammala ta. Summa yaqra'u surata ukhra ma'aha, sannan ya zo karanta wani sura ta daban tare da shi. Wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'atin, ya kasance yana yin haka a kowace raka'a, ma'ana yana ƙara qul huwallahu. Wa kullama fakallamahu ashabuhu, sai ƴan uwansa suka yi masa korafi, suka ce masa, qalu, suka ce masa, innaka taftau bi hadhihi sura, kana yawan buɗe sallah da wannan sura, thumma la tara annaha tajzi'uka hatta taqra'a bi ukra, baka ganin cewa surar da kake karanta ita din ta takaitu har sai ka sake karo wata sura. Fa imma an taqra biha, wato ko dai ka riƙa karanta, wato complaint suke mishi, ko dai ka riƙa yi ita kadai, ka samu sura ita kadai ka karanta, wa imma an tada'a, ko kuma ka batta, wa taqra bi ukra, ko kuma ka karanta ta gabanta. Ma'ana suna so su gaya mishi dina haɗe musu sura guda biyu. Fa qala, sai ce musu, ma ana bi tarikiha, ya ce ni ba zan batta ba, inni in ahabbtu an u'ammiqu, sai ke cewa in ahabbtum an u'ammiukum bizalika fa'altu, wa in karihtum taraktum. In kuna so in riƙa muku limanci da irin hakan, to shikenan sai in ci gaba. In kuma ba kwa so, to ni na zaban ban limancin da in riƙa bin ra'ayinku. Ka gani fa aka abu da kada, wato rigimar limanci tsakanin babu da liman ba yau aka fara ake rigima ba. Ai zuwa ka ba masallaci ka zo ga za a hada sallah, babu ba shirya ba, liman shi kuma ya shirya ya ce zai hada, ka ga mutane na ficewa daga masallaci, su ba su iya hadawa. Ran da kuma ake so hada shi, ko liman ya ki hada, ya ƙebebe, kaga an zo an cika masallaci, kowa na hagu liman, amma ya ki hada. Abin kuma shi ya zama addini da ra'ayi kenan. Allah ya kyauta. Ka yara ta rigima a masallaci, shi liman ya ki hada, mutane suna so hada, an zo kuma an cika masallaci ana liman ga hadari fa. Ga ya banza da mutane, wataƙila da ba ƙofar shi tana da ko zai fice ya ƙara gaba a shi. To ba daidai ba ne kuma in ya fice ku ce wani ya shiga ya hada. A inda liman ya daga ya wuce, ko ya haƙura kawai a da an jima. In ruwan ya balle, to shi ke nan kwa ya sallah a gida, kai liman ka fito kai kai kadai, amma mu dai mun tsaya gida, wa ya hada ka hadawa? To a nan sai ya ce musu, ko dai ku bani in yadda nake ko kuma ban limanci. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim, amma sai dai su suna ganin ba zai yi ban limanci ba, su suna ganin ya fi su falala. Wa karihu ayya ummahum ghayrahu, suna jin tsoron kar ya tafi wani ya zo yayi limancin wanda ba sa son sa. Falamma atahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka hakura, amma abin na ransu. Falamma atahum annabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da annabi ya zo, akbaruhu al-khabra, sai suka kai karan shi wajen manzo Allah. To ai ce ai gaba da gaba ta ko? A to ya to galiba walle baba ya zo ai. Sai aka yi wato ainihin ne karan ƙaramin liman wajen babban liman ya hukunta shi. Da zai kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam kara, fa kala, sai annabi ya ce, ya fulan, ya kai wannan mutumi, ma yamna aka an taf'ala ma ya Amurka bihi ashabaka ashabuka, me yasa baka bi umarnin su ba lokacin da suka ce kai kaza din? Ai da ka bi umarnin su ba wani matsala ba ne. Ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi annabi duk inda sauƙi yake ne yake so, duk abin da zai matsa ma al'ummarsa baya son shi, tunda ya fahimci matsa mishi ai in an yi wancan ɗan ai ba imani da ya ragu, ko ba haka ba? Tunda hai aya ta sauka saboda tausayin manzo Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Baya son duk abin da zai kuntata ma al'ummarsa. Shi yasa hatta asu akida nabi ya ce, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bis-suwaki inda kulli salati, ba dan kar in matsa ma al'ummata ba, da sai in ce su riƙa yin asuwaki kowace sallah, amma matsawan ne ban so. To annabi ma bai matsa mutane ba, ka zo ka matsa mutane. To sai ya ce masa, me yasa baka yi yadda suke so ba? Wa ma ya luka ala luzumi hadhihi sura, me zumuntar da kai ka riƙa nace ma sura haka irin wannan sura fi kulli raka'atin, kowace raka'a sai ka zo ka karanta wannan sura qul huwallahu. Fa qala, sai ce, inni uhibbuha, sai ce, ya rasulullahi, abin da yasa nake karanta ta saboda ina son sura. Fa qala, sai annabi ya ce, Habbaka iya hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, san da kake masuran ya sa ka an baka aljanna. To ka duba ka gani, to su ma dai an ba su dai dan sassauki ko yanda annabi ya yi adalci ai za su dan ji sassauci a ran sun da an ce me yasa baka bo umarnin su ba, shi kuma ya kawo dalili sai ya ce to an baka aljanna, shi ma zai ji daɗi, su ma za su ji wa daɗi. Amma ka san tunda an ce an bashi aljanna ci gaba zai yi, an ba shi lasisi kenan, sai dai su yi haƙuri. To yana nuna maka cewa tsakanin ku da liman sai ku ringa haƙuri da juna. Dole akwai abubuwan da za ku ga ba kwa so tare da limamin, shi ma akwai abin da zai ga baya son mamansa suna yi, da amma tun da ya riga ya zama shugaba jagora haka za a yi haƙuri da shi, sai a ba a hankali a ci gaba da tafiya. Duk dai ana neman yardan wane ne, yardan Allah. To amma sai ga ta kan wannan ai ta rigima a masallaci, ai ta bala'i, ana ta jin haushin juna, duk ba daidai ba ne wannan. To nan sai ce jam'uhu sallallahu alaihi wasallam bainan nadha'iri wa ghairiha fi raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗewan annabi sallallahu alaihi wasallam kan surori wanda suke da kamanceceniya da juna wajen ma'ana. Annabi yakan lura da wannan wajen sallah, surar da take da alaka da kamanceceniya da wannan suran wajen ma'ana, to sai ya haɗe ta a sallah. Ma'ana in ya karanta wannan suran sai ya ɗauko wancan. Misali ga surorin kamar haka: wa kana yaqra'u bayna da za'iri min al-mufassil mufassili mufassali, fa kana yaqra'u sura, yana karanta sura ar-rahman sai karanta wan najmi, yakan karanta ar-rahman da kuma wan najmi, da yakan karanta iqtarabatu wa fi raka'atin, raka'a guda ɗaya yakan karanta ar-rahman da an-najmi a raka'a ɗaya. Yasa an gaya maka annabi ba ko da yaushe ba ne yake kajartawa, lokaci yakan tsawaita. Duk ran da ga mutane suna jin ƙarfi fa tsawaita. An bayyana illi bai ya fahimci mutane yau ana cikin nishadi, kowa na jin ƙarfi a jika, to a tsawaita zura, kowa zai iya ɗauka kenan. Amma da yadda aka yi shi mutane ayi laushi, to da Allah ya sassauta mutane, ka hada musu zafi biyu, sai zafi biyu yawa akwai matsala. To annabi yakan karanta ar-rahman da wannan jimi a raka'a ɗaya. Ya kamata libai ya gwada sallar isha ko a ɗabbaka sunna kowa gaba da yana gada sai da sai tara za a gaba sallar isha'i. Yakan karanta iqtarabatu da alhaqa fi raka'ati, yakan haɗe su a raka'a ɗaya. Iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar da kuma suratul haqa sai haɗe su a raka'a ɗaya, a raka'a ɗaya. Yakan karanta addu da wazariyati, shi ma yakan haɗe su a raka'a ɗaya. Mun ji ko? Yakan karanta idza waqa'atu da kuma suratul nun qalam kenan, shi ma yakan haɗe shi a raka'a ɗaya. Yakan karanta sa'ala sa'ilu da kuma wa da kuma annazi'at sai haɗe ta a raka'a ɗaya. Kaga suna kusa da juna ko? Nuna kuma kamar ceceniya da ma'ana. Sannan yakan karanta wailul lil mudaffifin da suratu da abasa sai haɗe su a raka'a ɗaya. Yakan karanta suratul muddassir da muzammil shi ma a raka'a ɗaya. Yakan karanta halata alal insan, suratul insan kenan, da kuma la uqsimu bi yawmil qiyama a raka'a ɗaya. In ya kammala ala ta alal insani sai shiga la uqsimu bi yawmil qiyama, ita ma sai ya dire ta. Ai ba ko da yaushe ba ne za a ba ku ta cin banza, ya gabata a darka motsa ku. Ai ga ba daidai ba ne kullun libai ya zama kullun gajerun sura, kullun gajerun sura. An bayan da ba kuma daidai ba ne kullun ka riƙa jan dogayen sura, a riƙa samun canji yawwa bisa la'akari da uzurorin mutane. Yakan karanta an bayyata sa'alun da war mursalati sai hade su raka ɗaya. Yakan karanta suratul dukhan, tab kun ji ko, da idza shamsu kuwirat. Kai ka san suratul dukhan kuwa tana da ɗan yawa fa. Suratul dukhan tana da shafi akalla ya kai 3 zuwa 4. Eh, bari ku ga suratul, bari mu ga suratul dukhan ayanta nawa ne? Tana da shafi ya kai akalla, da kuma suratul idza shamsu kuwirat ko suratul kuwirat kenan. Yanzu bari mu ga suratul dukhan.
Dukhan tana da shafi 3, tana da aya 59, shafi 3. An bayyana? Sannan kuma in ya kammala sai ya shiga suratul kuwira, ya haɗe ta da ita, ita ba awa, ita ba raka ɗaya. Akwai aiki gida ko? To da ji limaman kuwa ba sa buku haka. Wai yanzu wai fa ala Abuja fa, wai ka tsawaita da yawa, ai ka ja shafi ne ka tsawaita da yawa. Ala Abuja haka ake. Ka tsawaita da yawa ka ja shafi da ya ce ka tsawaita da yawa. Shafi ɗaya ba. To ga ta duka shafi 3 ne, kuma annabi yakan haɗe ta da suratul kuwirat a raka ɗaya. To amma sai ka zo ka samu limamai kawai sun mutane sun lalace, liman shi ma ya lalace ya biye musu. Kai sai zai ce babi ayi ala rabbikuma tukazziban, sai ce Allahu akbar. Dai ga ya wuce. Shaf shaf ai an gaba sallah cikin minti 2 wala an gaba sallah. Kai akwai matsala gaskiya. Wanda yana daga ciki afdalus salati wal qiyam. Wa kana ahyanan kai ko wani lokaci annabi ya jima'u baina suwari min as-sab'i wali kalbakara. Wani lokaci annabi yakan haɗe surori baina suwari min as-sab'i wali, daga surori guda bakwai masu tsayi, suratul baqara da nisa'i da ali Imran fi raka'atin wahida, a raka'a ɗaya, amma fa ba a sallan ba. Fi me min salatin laili, a sallar dare. To ka san wani ya shafe shi bai shafe ku ba. Da ya zama la aka zo aka ɗauko suratul baqara kadai. Akwai wani sahabi da ya zo ya bi manzo Allah irin wannan yanayi. Annabi yana sallan dare ya ce na je in bi manzo Allah mai sallah. Yace muna cikin karatu na ga ya shiga bakara. Ana sallah kawai sai na je karanta bakara. Na ɗauka idan ya zo aya 100 zai tsaya. Yana zuwa aya 100 sai na je ya ɗaura ya ci gaba. Ya ce ba a gushe ba ana ta tafiya har sai da aka kammala suratul baqara gaba ɗaya. Yana kammalawa kaga baqara gaba ɗaya ta izo 5 ne fa. Sai na ga kuma ya shiga nisa'i. Ya ce kai, sai ya ce sai da na ji ka ba yanke sallar in tafi kar kuma in tafi a samu matsala saboda na gaji. Ya ce yana gaba suratul nisa'i na ɗauka za a yi ruku sai ya shiga Ali Imrana a raka'a ɗaya da aka yi wannan.
Ali Imran kafin Nisa'i.
Ya haka ya ja shi, ai da yake wannan akwai saɓani game da wannan. Haka shi annabi yayi. Yasa wasu malamai suka cewa ba dole ba ne a jera surorin wajen karatu. An bayyanta annabi ya karanta bakara sai karanta nisa'i sai ya zo karanta ali Imran. Akwai karatu da muke na Riyadu Salihina, idan mun zo karatu a masallacin za mu yi jawabi. Shi wannan karatu ya shafi hadisin da za mu karanta a gaba masallacin Malam Shaibu. Hadisin na nan da annabi yayi karatun da kuma jawaban malamai game da ya halatta ba dole ba ne sai an jeranta suri a yadda suke. An bayyanta? Duk da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sauka masa alqur'ani yakan gaya masa sahabbai ku sa wannan sura a waje kaza, wannan sura kuma a waje kaza, wannan sura kuma a waje kaza, wannan sura a waje kaza. Annabi da yayi wannan. Ba amma a wannan karatu dashi to sai nuna cewa ba dole ba ne ashe sai an jera. Duk da akwai jawabai na malamai game da haka, Imam Al-Qadi Iyad da sun kawo jawabi game da haka. Amma a sallar dare, domin dama a sallar dare annabi yakan yi ƙoƙari sallah sosai. Dan malam wallahi ko suratul baqara karanta ita kadai a tsaye kafanka zai sami, sai ka ji cewa yin tsayi. Bare kuma wa wanda yana nuna maka ƙarfin manzon Allah da kuma jarumtansa. Dan kaga wannan shi yake tabbata maka da daman cewa wannan magana da ya ce kafarsa yana tara jini in yana sallah ya kumbura, ko baya ji ko a jikinsa, kafan ya kumbura ya tara jini, amma haka zai ci gaba da sallah ko a jikinsa. Hanna da Aisha ta masu magana cewa ba ka can sassauta ma kanka ba, kai da Allah ya ce ya gafarta ma zanubanka dukka, wanda in ma kai da wanda kake sa ran ma za kana so kai nan gaba Allah ya gafarta maka. Annabi sai ya ce mata afala akuna abdan shakura, ba da zama bawa mai gode ma Ubangiji ba. Wannan wai sallan da yake duk godiyan Allah ce. Su annabawa ba sa gajiya da sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na taba wuto Annabi Musa a cikin kabarinsa yana sallah.
Ha a lahira ba su ba sallah ba. Ce na wuto Annabi Musa a cikin kabarinsa yana sallah. To mu ne dai za ga sai a hankali. Sallan daren ma in ba Ramadana ba, sai Ramadana ta zagayo sallan da ake yin ta. Amma ka ga mutum ya tashi wai da dare yana sallah, a ina wai ya gaji. Sahabbai su kuma ga jihadi, ga jihadi na addini, ga jihadi na cefa ne. Wannan baya hana su kuma zo suna sallan dare. Za ga sun tashi ta sallan dare suna kiyamun laili. Kama mu yanzu za ga gani ba ga komai, amma za ga alam ma da zai tashe ka, ka sa da kanka yana motsi, za ka sa hannu ka kashe shi da kanka, ka sa kuma da kanka ka kashe shi. Ga alam, amma za ga mutum ba zai tashi ba. Da ya tashi sai shiftin nata, sai ce minti 10, next 10 minutes, sai kara koma. Haka zai ta yi shift yana next 10 minutes har asuba ya yi. Kuma shi yasa da kanshi, ko ba zai iya kashe alam ba, kuma kullum ya ta tashi shi, ka tashi kai sallah na bacci. Allah ya samu dace. Mutane sun bar qiyamul laili sosai gaskiya, mutane da yawa ba a yi. Allah ya ba mu daman ci gaba da yi. Ko akalla ka tashi ka raka a biyu kai. Malam, qiyamul laili yana da daɗi malam, in dai har ranka Allah ya taimake ka, babu sallan da ya kai shi daɗi. Ina gaya maka, qiyamul laili da kake ganin shi, ba sallan da ya kai shi daɗi. Saboda malam, idan kana yin shin Allah ya taimake ka, ka tashi baccin nan ya bar idanka, ka tashi ka je ka yi alaula, ka zo ka fara sallar nan, ko da raka'a biyu ne malam, wani daɗi kake, zaka ji wani kamar wani rahama malam ke sako. Ko ba kowa da kai kai kadai, matan ka tana can tana bacci, yara suna can suna bacci, kai kadai kake ta sallah. Kana nan malam, da ka kai sai Allah. Ka roki duk abin da kake so, ka nemi tsari da duk abin da kake so, ka nemi gafaran Allah. Gashi nan Allah fana jin ka, kai kadai daga shi kai sai shi. Ba abin da ya kai sallan da daɗi ma cikin salloli, wallahi ban ga sallan da ya kai ta daɗi ba. Domin ba hayaniya, gari yayi duk yayi shiru, kai kadai ne kake ta sallah. Ka yadda yanzu kai mai takawa ne, dan ba mai ganin ka, baka ga ba kowa labari ba, matan ka ba ta san kana yi ba. Kuma da zaran kai sallar nan malam, ka zo kai sallah asuba, zaka ji da safa malam, zaka ji kaman an cire maka wani katon dutse ne akan ka. Zaka ji wani ƙarfi, wani nishadi malam. Ba wannan ba sallar da take wannan aikin sai sallar dare. Yasa annabi ya ce fafa ku sani, babu abin da yake daga darajar mumuni kamar sallar dare. Domin galibi arziki Allah yana raba shi ne a wannan lokacin. Bukatu da yafiya da gafara da jin kai a wannan lokacin Allah ke bonanzansa. Sai mai rabo ke iya tashi yayi. To abubuwan sai an riƙa daurewa, ana dan samu ana dai, musamman ko ƴan boko da kuke aikin gwamnati, irin weekend ɗin nan dai da aka dan samu dama, tunda weekend ba tashi aje da safa aje, sai ka tashi cikin dare ka dai sallan ka haka, ka dan ba da lokaci ka ba ma Allah da ka gaya ma Allah damuwarka, sai ka ci gaba da harkokin ka malam kawai, sai dai ka ga Allah na ta faman sassauta maka lamari dalilin wannan sallah, yana haskaka fuskanka, yana haskaka rayuwanka. Allah ta'ala ya ba mu dama. Sai suke cewa kana ya kulu, annabi ya kasance yana ce afdalus salati dul qiyam, mafificin sallah shine ka daɗe kana yi, ka tsayi sosai a sallah. Kana iza qara'a, annabi ya kasance da ya karanta karatu yakan ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Idan annabi ya karanta aya makamancin wannan, sai a ji annabi ya ce qala, sai ya ce subhanaka fabala. Wa iza qara'a sabbi isma rabbikal a'la, idan ya karanta sabbi isma rabbikal a'la sai ce qala subhana rabbiyal a'la. Wannan ya halatta, ba laifi ba ne in kai haka. Nan da ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, yanzu Allah ba shine mai ikon ya raya matattu ba, kaman tambaya Allah yake yi. To annabi in ya karanta aya sai a ji annabi ya ce qala fa bala, tabbas kai ne ya Allah, tabbas haka ne, kai ke raya matattu. Ya karanta sabbi isma rabbikal a'la sai ya ce subhana rabbiyal a'la, sai a ji ya faɗa haka. In mutum ya faɗa wannan ba laifi ba ne, an bayyanta baya bata sallah. Na ga lokaci yayi na sallah ko? To na ga ya kamata mu tsaya nan, sai mu tashi jawazu iktisari ala al-fatiha, halaccin ka karanta fatiha kadai a sallah ba tare da sura ba. In mun zo sati mai zuwa sai mu ji halaccin karanta fatiha kadai ba tare da wa ba Ba tare da sura ba insha Allah ta'ala. Allahumma waffiqna lima tuhibbu tarda. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.